Assalamu alaikum masu kallo da sauraron mu, barkanmu da wannan dare. Ni ce taku Hadizatu Isa da zan gabatar muku da cikakkun labarun duniya daga tashar Hausa Bakwai tauraruwa al'umma a birnin Duwala da ke Jamhuriyar Kamaru. Za mu fara ne da ƙasar Libya. An kashe Saif al-Islam Gaddafi a garin Zintan, inda ake zargin wasu mutane huɗu da hannu a cikin wannan kisan, wanda kotun hukunta manyan laifuka take neman sa ruwa a jallo CPI saboda zarginsa da kisan kiyashi. Ga ci gaban labarin daga Maimunatu Sadu.
Ana zargin kwamando huɗu ne suka zamo ajaliyar dan marigayi Muammar Gaddafi, Saif al-Islam Gaddafi, inda suka yi kutse a gidansa a Zintan suka kashe shi har lahira ranar Talata 3 ga watan Fabrairu da misalin ƙarfe 2. Saif al-Islam dama ana kyautata zaton cewa zai gaji mahaifinsa tun kafin a hamɓarar da Muammar Gaddafi kuma aka kashe shi a watan Oktoba 2011. Marigayin mai shekaru 53 da haihuwa, ICC dama tana neman shi ruwa a jallo don ta kama shi sakamakon zarginsa da ake yi da aikata manyan laifuka, inda aka kama shi a kudancin ƙasar Libya, sannan ya daɗe a gidan yari Zintan. Daga bisani aka yanke mishi hukuncin kisa a shekara 2015 bayan an yi masa shari'a ta ƙarshe kafin a yi masa afuwan. Har izuwa sanarwar mutuwarsa ba taɓa sanin inda yake ba, inda a shekara 2021 duk da cewa hukumomi na nemansa a hakan ya gabatar da takararsa ta neman shugabancin ƙasar, yana mai dogaro da goyon bayan waɗanda suka aminta da tsohon tsarin mulkin ƙasar, inda daga ƙarshe zaɓen bai gudana ba. A cewar ƙwararre Emadadin Baji, mutuwar Saif al-Islam ka iya mayar da shi wanda ya yi shahada a idanuwan mafi yawancin al'ummar ƙasar da ka iya sauya tafiyar da yanayin zaɓen shugaban ƙasar Libya, sanin cewa takararsa da damarsa ka iya samun nasara, kuma dama shi ke haifar da babban takaddama a ƙasar.
Makusantansa sun sanar da labarin cewa gobe Juma'a bayan sallar Juma'a za a yi jana'izar Saif al-Islam Gaddafi, ɗan tsohon shugaban ƙasar Libya Muammar Gaddafi, wanda za a binne sa a Bani Walid kusa da ɗan uwansa Hamis Gaddafi. Ku ci gaba da kasancewa da Hausa Bakwai domin sauraron ƙarin bayani game da rasuwarsa. Ƙasar Amurka ta sanar da tura wata tawaga na jami'an sojojinta zuwa tarayyar Najeriya, a cewar rundunar sojin Amurka a Afirka. Wannan aikin ya biyo bayan ganawar shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a ƙarshen shekara da ya yi a shekarar ta 2025. Abdulaziz Garba ne ke ɗauke da wannan rahoton.
Yana da nufin ƙarfafa ƙoƙarin magance barazanar ta'addanci a yammacin Afirka. Tsawon watanni da dama, Donald Trump yana nuna sha'awar ƙasar game da harkokin tsaro da 'yancin addini. Shugaban ya yi ikirarin cewa ana tsananta wa Kiristoci a can, lamarin da hukumomin Najeriya suka musanta. Amurka ta sanar da aika tawagar sojojinta zuwa Najeriya. Wannan dai ya biyo bayan tattaunawa da shugaba Bola Ahmed Tinubu a ƙarshen shekarar 2025. A watan Disambar da ya gabata, shugaban na Amurka ya ba da izinin kai hare-hare ta sama a jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya. Ya yi nuni da cewa za a iya samun ci gaba da ayyukan sojojin Amurka a ƙasar. Tun daga wannan lokacin, an sanya Najeriya a matsayin ƙasa mai damuwa, rabe-raben da aka yi amfani da shi ga jihohin da ake zargi da zalunci. Duk da haka, tashi-tashin hankula a ƙasar zahiri ne wanda ya shafi ɗaukacin al'ummar ƙasar ba tare da la'akari da addini ba. Kimanin shekaru 20 kenan ƙasar ke fama da hare-hare daga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai irin su Boko Haram da ƙungiyar ISIS a yammacin Afirka.
Masu ɗauke da makamai sun hallaka akalla mutane 162 a jihar Kwara da ke tarayyar Najeriya. An kai harin a daren Talata na wannan makon a wani ƙauye da ke yamma maso gabashin jihar, bayan da jami'an tsaro suka yi shirin kota kwana kan waɗannan 'yan ta'addan. Yawancin jihohin Najeriya na fuskantar matsalar rashin tsaro wanda ya yi kama da garkuwa da mutane, sa'annan daga baya su ƙarfi kuɗin fansa.
Miyagun mutanen sun mamaye ƙauyen da misalin ƙarfe 6 na yamma tare da cinna wuta a shagunan 'yan kasuwa, a cewar wani ganau, Mr. Ahmad. A bisa ƙwaƙƙwaran bincike da kuma ƙididdiga da hukumar Kamfiya ta yi a shekara ta 2025, ta gano mutane 21,000 masu ɗauke da cutar ƙanjamau da ake kira VIH ko SIDA a faɗin ƙasar Kamaru. Da haka, ministan kiwon lafiya na wannan ƙasar, Manaouda Malachie, ya sanarwa al'ummar cikin gida da na ƙasa da ƙasa cewa bincike na biyu kan ƙarfin VIH a kan al'umma ya gudana daga shekara ta 2024 har izuwa watan Janairu shekara ta 2025, wanda ya ba da damar samun ci gaba kan sakamakon wannan cutar a faɗin ƙasar, inda bincike ya nuna cewa mutane masu shekaru 15 zuwa shekara 49 masu ɗauke da cutar na cikin kaso 0.15%, sai kuma kaso 0.24% na mata, sa'annan maza na ɗibar kaso 0.6%, wanda yake nunin cewa mata ne suka fi yawan ɗauke da wannan cutar ta VIH ko SIDA. Shugaban jam'iyyar UNDP Bello Buba Maigari ya sanar da kasancewar jam'iyyar a tagwayen zaɓuɓɓuka masu gabatowa, inda ya kira da a gudanar da zaɓen cikin lumana da kwanciyar hankali. A cikin wata wasiƙa na ranar 30 ga watan Janairu shekara ta 2026 a babban birnin ƙasar Kamaru Yawunde, shugaban jam'iyyar ya ɗau wannan damar wajen yi ma magoya baya da membobin jam'iyyar godiya ta musamman na matakin da suka ɗauka a yayin zaɓen shugaban ƙasa na shekara ta 2025 da na jihohi. Bayan yayi godiyan, shugaban ya tabbatar da ƙwazon jam'iyyarsa wajen samun matsayin da take da shi a yanzu a ɓangaren siyasa. Shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya gana da takwaransa na Masar Abdel Fattah al-Sisi a birnin Alkahira a ranar Laraba na wannan makon, inda suka ƙulla wasu sabbin yarjejeniyoyin haɗin gwiwa tare da nuna haɗin kai kan rikicin yankin Iran, Sudan da kuma Gaza. Za mu je mu saurari Abdulaziz Garba ɗauke da ƙarin bayani.
A ranar Laraba, ministocin ƙasashen biyu, Masar da Turkiyya, sun rattaba hannu kan wasu ƙarin yarjejeniyoyi guda 18 da suka shafi tsaro, yawon buɗe ido, lafiya da kuma noma. A wani taron manema labarai na haɗin gwiwa, Al-Sisi na Masar ya bayyana cewa sun amince da buƙatar aiwatar da dukkan matakai na yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a zirin Gaza, da gaggauta kai kayayyakin jin kai, da kuma ci gaba da mai da hankali kan batun samar da ƙasashe biyu tare da kafa ƙasar Falasɗinu. A halin yanzu Masar da Turkiya sun zama rabin ƙungiyar shiga tsakani don sasanta rikicin Gaza da ke goyon bayan sojojin Sudan a yaƙin da suke yi da dakarun sa kai, tare da raba wurare da ke daɗa zama a duk faɗin yankin. Game da ƙasar Sudan kuwa, Al-Sisi ya bayyana a ranar Laraba cewa ɓangarorin biyu na son ganin an cimma matsaya na jin kai da za ta kai ga tsagaita buɗe wuta da kuma hanyar siyasa. Al-Sisi ya kuma yi kira da yi ƙoƙarin hana tashi-tashin hankula a yankin da ciyar da hanyoyin diplomasiya gaba da kuma kaucewa farace-farace dangane da batun nukiliyar Iran ko kuma a yankin gaba ɗaya. Erdogan ya ƙara jaddada buƙatar diplomasiya, yana mai cewa tsoma bakin ƙasashen waje na haifar da muhimmin haɗari ga ɗaukacin yankin, kuma tattaunawa ta kasance hanyar da ta dace don warware takaddama da Iran. Shugabannin biyu sun kuma jaddada goyon bayan su ga tabbatar da yankin Somaliya a daidai lokacin da rikicin yankin ya tsananta. Ƙasashen biyu dai sun goyi bayan gwamnatin Somaliya tare da yin Allah wadai da amincewa da Isra'ila ta yi wa yankin Somaliland da ke ɓallewa, a wani abin da masu sharhi suka bayyana a matsayin wani sabon tsarin tsaro na yankin wanda ya haɗa da Saudiya. A shekarar 2024 ne Turkiya ta baiwa Masar jiragen yaƙi mara matuƙi na zamani, kuma ƙasashen biyu na shirin ƙera su tare. Erdogan ya isa birnin Alƙaira ne bayan ya sauka a Riyadh. Ziyarar tasa ta zo daidai da tattaunawa tsakanin Amurka da Iran da tun farko za a yi a Turkiya kafin Tehran ta buƙaci a ɗauke su zuwa Oman. Dangantaka tsakanin Alƙaira da Ankara ta yi zafi sosai bayan kusan shekaru 10 na sanyi bayan hamɓarar da Al-Sisi daga hannun 'yan uwa musulmi a shekara ta 2013. Erdogan ya sha alwashin ba zai taɓa yin magana da Al-Sisi ba, amma tun a shekarar 2023 shugabannin biyu sun gana su da dama, sun yi musanyar ziyarce-ziyarce da daidaita dangantakarsu da kuma sanya hannu kan yarjejeniyoyin haɗin gwiwa fiye da 10, ciki har da a fannin tsaro.
Ƙasar Ghana na fuskantar hauhawar farashin kayan masarufi, wanda farashin ya kai matsayin da ba a taɓa tsammani ba a cikin shekaru 5. Ga rahoton Maimunatu Sado.
Ƙasar Ghana, wacce ke da arzikin zinari da koko, kawo yanzu ta fito daga cikin mawuyacin halin tattalin arziki da ta fuskanta a cikin shekaru da dama, wanda ya haifar da hauhawar farashi, sake fasalin bashi da kuma shirin ƙarfafa gwiwa wanda bankin bada lamuni ta tallafa. Rage hauhawar farashin kayayyaki zai kawo sassaucin rayuwa ga gidaje, 'yan kasuwa da kamfanoni, ko da yake masu tsara manufofi na taka tsantsan. Daidaiton kuɗi ya rage farashin mai, sufuri da kuma kayayyaki da ake shigowa da su daga wajen ƙasa, inda a halin yanzu raguwar farashin kayayyaki a duniya ya kuma inganta girbe amfanin gona a cikin gida sun taimaka wajen rage farashin abinci, wanda shine muhimmin abu wajen kashe kuɗi gida. Raguwar hauhawar farashin kayayyaki ta samo asali ne daga ƙaruwar farashin CD, ƙarancin farashi da kaya da kuma inganta wadatar abinci, wanda a lokaci guda suka fara fuskantar matsala dangane da manufofin kuɗi a cikin shekarar da ta gabata, inda bankin bada lamuni ta gabatar da sauye-sauye da gyare-gyaren kuɗi tare da amincewar ƙasar Ghana. An samu daidaito tun watan Janairu da kashi 3.8 cikin ɗari, wanda hakan ya tsawaita tsawon watanni 13 na raguwar hauhawar farashin kayayyaki, kuma ya kai matsayin mafi ƙanƙanta tun sauye-sauye fasalin ma'aunin farashi masu amfani na shekara 2021.
Ministan kasuwanci da na masana'antun ƙasar Nijar, Malam Abdullahi Sa'idu, ya jagoranci zaman taron bita na masu ruwa da tsaki a ɓangaren harkokin kasuwanci na masana'antu. Wakilinmu Zakari Adamu daga can jihar Yamai a ƙasar Nijar ya aiko mana da wannan rahoton.
A wani mataki da hukumomin ƙasar ta Nijar ta bullo da shi na bunƙasa sha'anin kasuwanci da kuma ƙarfafa kamfanoni da masana'antu a ƙasar ta Nijar ne ya sa ministan kasuwanci da masana'antu Malam Abdullahi Saidu ya shirya wani zaman taron bita akan ci gaban da aka samu a shekara ta 2025 a wannan fannin. Taron ya gudana ne a cibiyar 'yan kasuwa ta Chambre de Commerce da ke nan birnin Yamai, da ya samu halartar shugabannin 'yan kasuwa na ƙungiyoyin fararen hula da kuma masu ruwa da tsaki a wannan fannin. To koya suka ji da wannan ci gaban da aka samu a fannin kasuwancin a ƙasar ta Nijar? Alhaji Ila Hatimi Mai Aya ɗaya ne daga cikin shugabannin ƙungiyoyin 'yan kasuwa na ƙasar ta Nijar.
A matsayinmu na shugabannin 'yan kasuwa, mun yaba da shi ƙwarai da gaske. Don saboda ba a cika zakkuwa ba kamar minista shi zo shi zamna ta da duka 'yan kasuwa da sauran akatar na société civile da sauransu, don saboda a yi bincike, ya yi raskwana bisa ga ayyukan da sun ka gabata, mi an kai mai kyawu, mi abba mai kyawu, mi ya kamata a gyara. Kuma ya yi exposé kin magana ta ɗaya bayan ɗaya bisa ga ayyukan da sun ka gabata waɗanda ministère de commerce ta aikata bisa ga jagorancin shi wannan minista na 'yan kasuwa. Kuma banda haka nan kuma ya bada magana ga salle, duk wanda adda magana wadda zai ta kawo gyara ko kuma za ta kawo wata shawara, ya ɗauki waɗannan abubuwa da dukkan mutane suka bada. Mun yi amfani da wannan dama ta miƙa dukkan koke-koken 'yan kasuwa ga minista na commerce, kuma ya yi noter kin waɗannan duka koke-koke namu. Kuma insha Allah ya ɗauka mana alƙawalin cewa in ma ta kama waɗannan koke-koken mu, abin da ya shahi Lome, misali Burkina ko sauran ƙasashe, za shi ga yanda za shi a haɗa tawaga wadda take zai jagoranci wannan tawaga don saboda aje a tattauna bisa ga waɗannan matsaloli da muke fuskanta kuma a samu maganin su.
A gefen wannan taron kuma, ministan kasuwanci da masana'antu na ƙasar ta Nijar, Malam Abdullahi Saidu, ya jagoranci wani taro tare da 'yan kasuwa Wanda a nan take 'yan kasuwar da ɓangaren ministan suka samu fahimtar juna, kuma 'yan kasuwar a nan take suka ɗauki alkawarin rage farashin waɗansu kayayyakin masarufi da ake amfani da shi a cikin watan Ramadan da ke shirin kamawa nan da 'yan kwanaki kaɗan. Ahmed Alhussaini ɗaya ne daga cikin 'yan kasuwar, kuma ya bayyana irin kayayyakin da wannan raguwar ta shafa.
Ministan kinmu ya zo, mun tattauna da shi, mun fahimci juna bisa kayakin. A nan wajen mu dai mun ce shinkafa 25%, 25 kilo za a maida ta jikka 10. Akwai shinkafa 25% da take cikin buhu kilo 50, ita za a saida ta 19. In kuka raba biyu ba ta kai jikka 10. Kenan babban sauƙi ne. Wadda take jikka 10 nan da ana saida ta jikka 11 da rabi. Wadda take jikka 19 ana saida ta jikka 20 har da rabi ma. Wajen sukari na buhu, sukari na gari ake ce mishi, shi ma da yana kilo 50 ana saida su 27, yanzu sako an maido shi 26. Wajen madara, surtu lokacin azumi, za mu saida shi a wajen shagunanmu, za mu saida shi 300 paquet na 500 gram. Mayonnaise na kilo guda shi ma da farin ana saida shi ka 11 da rabi, yanzu an maido shi ka 9 da rabi. Tun yanzu ne sai azumi ya kare insha Allah.
A cewar ministan kasuwanci da kamfanoni da masana'antu, burin gwamnatin ƙasar ta Nijar shine a nan gaba daƙile shigowa da kayayyaki daga ƙetare, sannan kuma a ƙarfafa amfani da kayayyakin da ake sarrafawa a cikin gida, wanda hakan zai ba da dama ga ƙarfafa sha'anin kasuwanci da kuma ƙarfafawa kamfanoni da masana'antu gwiwa domin su ci gaba da sarrafa kayayyakin da ake nomawa a cikin gida Nijar. Daga Yamai, Jamhuriyar Nijar, Zakar Adamu, Hausa Bakwai TV.
Babban limamin birnin Duwala, Maulana Sheikh Muhammad Maliki Faruk, da haɗin kan masu martaba Sarkin Musulman Limbe da na Bafa sun naɗa limaman masallacin Botalan da ke Limbe a kudu maso yammacin Kamaru a gaban dubbin jama'a mahalarta sallan Juma'a na farko a wannan masallacin. Zakari Sadu ne ke ɗauke da ci gaban labarin.
أما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة.
Ranar 27 ga watan Rajab 1447 hijirar fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da ranar 16 ga watan Janairun shekarar 2026 miladiya, babban limamin birnin Duwala da kewaye, kana shugaban majalisar malamai ƙarƙashin ƙungiyar Asufik, da haɗin kan mai martaba Sarkin Musulman Limbe Abdullahi Jingi da mai martaba Alhaji Tanimu Sarkin Hausawan Bafan, sun naɗa Malam Saidu Ahmad Tijani a matsayin babban limamin masallacin Juma'a na anguwar Botalan a Limbe da ke kudu maso yammacin Kamaru. An yi naɗin ne a gaban ɗimbin musulmai, musamman ma Baƙo Haruna, daraktan kamfanin sarrafa man fetur Sonara, da suka halarci sallar Juma'a irinsa na farko a masallacin, da babban limamin birnin Duwala a cikin hudubansa ya ja hankalin musulmai tare da yin gargaɗi akan rashin kama gaskiya tare da tsarkake zukata, domin galibin musulmai na sallah da azumi da karanta Alkur'ani mai girma, amma suna shan la'anta daga Alkur'anin saboda rashin tsarkake zukata. Akan haka ne ya ce yana kira gare su da su kasance masu kusantan malamai tsarkakakku domin su karantar da su yadda za su kasance waɗanda za su riƙe gaskiya. Allah na tsarkake zukatan wanda ya ga dama daga cikin bayinsa, in ji limamin birnin Duwala Sheikh Muhammad Malik Faruk. Daga ƙarshe limamin ya yi wa ƙasar kamar addu'a zaman lafiya da fatan alheri.
Seigneur Allah, nous te supplions de préserver notre nation, le Cameroun, de toute calamité et de ramener la paix, la sécurité et la stabilité dans toutes ces régions.
Bayan huduban babban limamin birnin Duwala da kewaye Sheikh Muhammad Malik Faruk, mai martaba Sarkin Musulman Limbe Abdullahi Jingi ya nuna farin cikinsa ganin yadda jama'a suka halarci sallar Juma'a na farko tunda aka gina masallacin, tare kuma da nada jagororin masallacin kamar haka.
This is a mosque that has been existing for years, and we have been worshiping here as clandestine Muslims, because a mosque that does not have a Friday prayer is as if the mosque is not recognized. But today, I think everybody who has been worshiping here is very, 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 very happy.
Daga bisani aka gabatar da limaman ɗaya bayan ɗaya da aka naɗa ga hukuma.
We give him the honor to you. On vous l'a confié, c'est tout.
Madalla masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen cikakkun labaran duniya, sai kuma wani mako idan Allah kai mu za ku kasance tare da ni a cikin wannan shirin na cikakkun labaru. A madadin abokan aiki na, kamar a koda yaushe ina nan tare da Injiniya Adamu Sadu, Injiniya Abdulwahab Sadu, sai kuma ni Hadizatu Isa da na gabatar ƙarƙashin jagoranci Zakari Sadu, nake ce da ku ku huta lafiya a gidajen ku. Barkanku da daren Juma'a daga tashar Hausa Bakwai Tauraruwar Al'umma a birnin Duwala a Jamhuriyar Kamaru nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.